Me yake nufi idan ka zo gun mace kana son ta, ka nuna kana son ta, ce maka tana da saurayi, me yake nufi? To, ma'anan guda biyu ne. Idan ka ji mace ta ce maka tana da saurayi, shine na farko shine tana so ta yi boosting ego nata ne. Ka san ko da a ce mace ba ta da saurayi, ba har ka zo gunta ta ce maka, ka ce mata ka zo gunta tana so ka ce, "A'a, ni ban da saurayi wallahi, kai ne ka." A'a, no, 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 ai ta zo da ajinta. Ita mace tana da aji, ba ta yi ta nuna maka cewa tana da saurayi da yawa ma za ta nuna maka ko da bata da saurayi. Tana so ta yi boosting saboda za ka ji tsoro, kai ma hankalinka zai tashi. In ka zo ma za ka zo a tsorace. To, tana so ta nuna maka cewa ka zo a tsorace fa, kar ka ɗauke ta kamar local, kar ka ɗauke ta bata da saurayi. Za ta ce maka tana da saurayi. Lokacin da kuka fara soyayya da ita, haka kawai za ta ƙawarta ta ringa kiranta. A lokacin da za ta kira ta, za ka ji call waiting. Kafin ka ce wani abu kuma hankalinka zai ringa tashi kafin nan ta zo ta ba da kanta ku fara soyayya da ita. That is na farko. Na biyu kuma, in ta ce maka tana da saurayi, a yi mutunci, kar ka yadda. Saboda me? Idan ka yadda a yi mutunci shine za ta tafi da kai, amma za ta yi friend zone ɗinka, za ta ɗauke ka cewa lokacin da take buƙatan wani abu za ta ringa neman buƙatan data, kati, kuɗi, amma kai ba asalin saurayinta ba ne. Wani lokaci za ta baka dama ka zo ku yi hira da ita, amma ba ta ɗauke ka kai saurayinta ba ne. Ba za ta ringa maka wasu abun saurayi ba, amma ba za ta yadda ma kana tsayuwa da wasu mata ba. Za ta ringa amfani da kai ne kawai saboda wani buƙatanta, amma ba za ta yadda cewa ta yi presenting kai boyfriend ba ne. Kar ka yadda da mutunci. In dai ba tsakanin mace da namiji soyayya ne, in ba soyayya kawai ka haƙura da ita. Allah sa mu dace. Subscribe YouTube channel ɗina.